Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen labarin mu mai suna A Daren Farko, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiyar Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Fatima tace, "Nagode Ummi da ƙaunar da kika nuna min. Sai dai ina son kiyi haƙuri, ba zan ɗauki komai ba a nan. Dan idan na ɗauka na raba ki da abinki, ba zan yi amfani da su ba." Ummi ta kaɗa kai tace, "Fati, na fahimci ƙyamar dukiyan nan gidan kike yi." Fatima tace, "Haba Ummi, kada kiyi min muguwar fahimta mana." Ta harare ta da sauri tace, "Me zai hana in faɗi haka? Ba muguwar fahimta ba ne, gaskiya na faɗa miki." Ta girgiza kai tace, "Kiyi haƙuri, ba haka ba ne." Tace, "To in dai ba haka ba ne, zan haɗa miki kayan kwalliya da kaina. Dan Allah ki daure ki dinga amfani da su." Tayi dariya tace, "To na ji Ummi, amma dai zan tunasar da ke abu ɗaya. Wanda kwalliya ana yin su ne dan a fita. Kwalliya ana yin su ne dan a fita. Kin ga dai ni babu inda nake zuwa in banda makaranta, kuma ba wasu maza ke zuwa guna ba. Kin ga dai ba su da amfani a gare ni." Ummi tace, "To in banda abinki Fatima, shi Malam Musbahun ba yana da buƙatar ya ga kwalliyarki? Baya da buƙatar ya ga kwalliyarki? Gaskiya kanki a duhu yake da yawa. Ki bani haɗin kai in wayar miki da shi, kada kiyi aure a cikin wannan yanayin. Duk da kasancewar Malam Musbahu malami ne, amma za ku iya samun matsala a cikin zaman auren ku idan kika ci gaba da tafiya a wannan tsarin naki. Namiji da kika gan shi kowane iri ne yana buƙatar matarsa ta yi masa ado. Yana buƙatar matarsa ta kasance wayayyiya, mai iya lura da abubuwa na jan hankali. Idan aka ce mazan da suke waje kaɗai za a yi wa ado banda mazajen aure, haƙiƙa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba kenan. Mace in har ta amsa sunan mace, to tattalin rayuwar mijin aurenta take, domin shine nata. Wataƙila kina ganin Musbahu malami ne kuma ɗan gidanku ne, baya buƙatar sai kin masa wata kwalliya ta jan ra'ayi. Wannan kuskure ne. Idan ma ra'ayinki ne haka, to ki sauya, domin Musbahu namiji ne kamar kowa. Rayuwar da za ku yi ta aure tana da bambanci mai yawa da wadda kuka yi a gida. Dole sai kin ajiye wannan kunyar da kike fama da ita, domin tuni na fahimci kunya ita ce ta hana ki sakin ranki ki zama wayayyiyar mace. Idan na ce wayewa, ba ina nufin ki zamo mara kunya ba, a'a, ki zamo mai wayewa ta fuskar rayuwa. Matuƙar baki bi wannan hanyar da nake son ɗora ki a kanta ba, zaki samu matsala, ba zaki ji daɗin zaman auren ba." Fatima tayi shiru tana tunanin abin da Ummi ta faɗa mata. Ummi ta ci gaba da faɗin, "Kiyi nazari sosai, zaki gano inda na sa gaba. Kina da kyau Fatima. Kyawun ki kaɗai ya isa ya mallaka miki ɗa namiji. To amma fa masu iya magana kan ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Dan Allah ki saki ranki da Musbahu. Ki dinga tsala ado sosai, kina tsayawa kuna hirar soyayya. Zaki ga yana daɗa ruɗewa a kanki. A tunanina babu wani abun burgewa ga mace wadda ya wuce mijinta na aure ta yi ta son ta, ya kasance kullum hankalinsa na kanta. Matuƙar kuwa bata bi hanyoyin da zata riƙe shin ba, ba zata samu yanda take so, daga nan sai kiga ana ta samun matsalar rayuwar aure. A dalile-dalilen hakan zaki ga aure baya danƙo. Kiyi ta ganin ƙananan zawarawa a gari, waɗanda abubuwan da matan mu na Hausa basa kulawa da su suna taka muhimmiyar rawa gun lalacewar zamantakewar aure." Har Fatima ta dawo gida tana tunanin maganganun Ummi, waɗanda suka jefa ta a waswasi, amma tana ƙarfafa kanta da cewa gaskiya ne. Mamakin ta shine yanda Ummi ta san waɗannan abubuwan ba tare da tayi rayuwar aure ba, ballantana ta san matsalolinsa da abubuwan da ke haifar da matsalolin. Ko da yake kallo ɗaya in kayi wa Ummi zaka san kanta a waye yake sosai ta fuskar rayuwa. Haka karance-karancen da take na littafin Hausa suna taimaka mata sosai na gano abubuwa da dama da suke cikin rayuwar auren. Fatima na zaune a ɗakin da suka kwana ne a wannan lokacin da bai wuce ƙarfe 8 na dare ba. Sallar isha'i tayi ta ɗauko kayan da Ummi ta haɗa mata na kwalliya, tana daɗa kallon su.
Har da kayan sawa, material ne kala biyu da mayafinsu da fashion da agogo da turarurruka har kala uku. Kuma ta roƙe ta idan gari ya waye ta dawo daga makaranta ta zo, zata raka ta salon a gyara mata gashinta. A ɗazun da wayo da wayo sai da Ummi ta ja hankalin Fatima ta kai la'asar a gidansu, tana cusa mata maganganu na jan ra'ayi dan dai ta samu ta aminta da maganganunta. Har sai da ta ci nasarar da Fati ta saki jikinta take bata labarin yadda shi kansa Malam Musbahu yake nacin son ta dinga sakin jikinta suna hirar soyayya, ta daina gudunsa. Tace wani lokacin har tausayi yake bata idan ya fiye mata magiyar ta yi mai hirar soyayya ko ƙaƙa ne don ya ji sanyi a zuciyarsa. Amma ina, tsabar kunya yasa bata iyawa, ko haɗa ido bata yi da shi. Ummi tace kin ji ko? Tace wannan idan baki bar wannan halin ba, idan an yi auren ya gaji zai dinga kula wasu 'yan matan ko ya daina baki kulawar da kike buƙata kema. Lokacin da ta dawo gida innan ta riƙe baki tayi tace tabɗijan, ke da kika yini yau a gidan Hajiya? Tace Ummi ce ta tsare ni da magana, kin ga kayan ma da ta bani. Inna ta duba tayi godiya. Fatima ta san cewa Ummi na ƙaunarta kawai dan tana ƙaunarta kawai dan Allah. Dan haka ta saki jikinta da ita sosai, tana ƙoƙarin kwatanta abinda take gaya mata. Ta daina ɗari-ɗari da Ummi, zama take suyi hira sosai. Ta zamo tamkar irin aminan nan da suka jima da shaƙuwa da juna. Ita kanta Fatun ko da yaushe idan ta kalli irin alherin da Ummi take mata da yanda ta damu da ita, tana nuna mata tsantsar ƙauna, sai ta dinga mamakin ƙaunar da take mata. Ya kasance koyaushe Ummi na gidan su Fatima ko ita tana gidansu suna hira. Malam Musbahu yana matuƙar jin daɗin ƙawancen Fatima da Ummi saboda ta samu cigaba mai yawa gaske a cikin rayuwar Fatima. Hakan yasa yake mutunta Ummi, ta zamo abokiyar shawararsa kan abin da ya shafi Fatima. Duk abin da ya taso ita yake faɗawa, kuma cikin ikon Allah sai ta nusar da Fatima hanyar da ta dace. Nan da nan abubuwa suka dawo daidai. Kunyar nan ta Fati duk ta zama tarihi, har tana iya caɓa ado ta tsaya su yi hira sosai da Malam Musbahu. Yanda Anisa ta shirya wa Khalifa abincin safe haka ta tsara mai na dare, wanda yafi na safen daɗi. Yana can yana baccin sa ya iske an shirya tebur, sai ƙamshi mai daɗi ke tashi. Tana zaune kan kujera tana kallon wani fim da ake haskawa. Ya dube ta yana murmushi ya ce, "Godiya nake, ranki ya daɗe." Tace na fi ka farin ciki da yabawarka, Abubakar. Don haka ni yafi dacewa in yi godiya gare ka bisa karɓar baƙunci na da kayi a gidanka. Idan ka kammala zan koma masauki na, abokaina na karatu suna jira na. Yanzu muka gama waya da su. Ya rausayar da kai har yanzu da murmushi a fuskarsa ya ce, "Baki yi laifi ba, idan kin tafi dole in barki ki tafi, domin ban san zan same ki ba na haɗu da ke, amma dai ba zan ji daɗin tafiyar ki yau ba. Me zai hana ki daure ki taya ni kwana?" Ta lumshe ido tare da ajiyar zuciya ta kwantar da kanta tana ƙare mai kallo. Lokaci ɗaya tana ƙare mai kallo lokacin da ya zauna ya buɗe abincin yana faɗin, "A bisa ra'ayinki zaki kwana a gidan nan, idan gari ya waye sai mu je nima in ga naki masaukin. Amma idan kin ga da takura sai mu je yanzu, bana son in yi abin da zan matsa wa mutum." Bai jira abin da zata ce ba ya fara cin abincinsa. Idanunta a lumshe take tunanin abin yi da kwananta a gidan zai haifar. Har yau idan sun yi waya da mominta, roƙon da take mata shine ta riƙe mutuncin kanta, kada ta yarda wani ya yaudare ta, ya lalata mata ko kuma ya ja mata abin da zata yi kukan da ba ranar ƙarewa. An ce idan mace da namiji suka keɓanta a wuri ɗaya su biyu, na ukun su shaiɗan ne. Soyayyar da take wa Khalifa ita kanta har tsoro yake ba zuciyarta. Ta tsananta da ciwon so mai zafi da tsanani. Shin akwai abin da zai nema a gare ta ta hana shi? Bayan ya kammala cin abincin ya wuce ɗakinsa ya zuba wasu ƙananan kaya da suka kama jikinsa. Ƙamƙam sun mai kyau, abin har ba a magana. Ƙamshin turarensa ne ya fara baibaye Anisa kafin ya bayyana gare ta. Hawaye suka taru a ido. Ta Allah ya taimake ta suka koma ba tare da sun zubo ba. Amma duk da haka idanuwanta sun yi jawur. Zuciyarta ta ƙuntata tunda take rayuwa da ciwon sonsa da ke hana zuciyarta sakat. Bata taɓa jin abin da ta ji yau yana mata yawo a zuciyarta ba. Hakan ne yasa ta miƙe da sauri tace bari in ɗauko jakata mu je. Mu je wa sisters ɗina bayani sai mu dawo. Yanayin muryarta ya karantar da shi wasu abubuwa game da ita. Ko da yake yana sane da cewa tana son shi, duk wasu alamu ta nuna masa. Ya dai ƙi nuna mata ya fahimci inda ta dosa ne saboda tausayinta yake ji. Ganin bata fito ba yasa ya zauna kan kujera, ƙafarsa ɗaya kan ɗaya, yana tuna wata rana a BUK. Abokinsa Bukhari ke ce masa, "Khalifa, ka fito ka nuna wa yarinyar nan Anisa cewa baka ra'ayinta don ta daina wahalar da kanta. Son da take maka ba kaɗan ba ne." Ya ja tsaki ya ce, "Wai ku me yasa ba kwa rabuwa da gutsiri tsoma? Ita Anisan ce ta ce ma tana so na?" Buhari ya ce, Kai da Allah kar ka raina min wayo. Ka fi kowa sanin son da take maka. Idan kuma zaka iya bata soyayyarka, to ka bata fuskar da zata bayyanar ma da abinda ke ranta." Ya murmushi ya ce, "Buhari, tausayin Anisa nake ji sosai a zuciyata. Ban shirya batun aure ba, bani da ra'ayinsa. Idan na yi soyayya da ita na rabu da ita wahala zata sha. Gara ta yi haƙuri da ni a yanzu akan ta shaƙu da soyayyata a gaba ta rasa ni. Shi yasa nake nuna mata kamar ban san abinda take yi ba." Anisa ce ta katse mai tunani lokacin da ta murɗe ƙofar ɗakin ta fito, rataye da ƴar madaidaiciyar jakarta, tace, "Ina ga ba sai mun fita ba. Na yi musu waya su taho nan ɗin yanzu, ya ce ba laifi." Suka zauna shiru, kowa da tunanin da yake a zuciyarsa. Lokaci zuwa lokaci takan kalle shi ta share ƙwallon da ke taruwa a idonta. Ta ƙagu sisters ɗinta su zo ta huta. Anya zata iya kwana a gida ɗaya da Khalifa? Namijin da ta ƙwallafa rai a kansa take masa son da bata yi tsammanin ana wani ɗa namiji ba. Suka kira ta a waya suka ce ga su a ƙofar gidan. Ta miƙe da sauri taje ta shigo da su. Fadilat da Ramlat su ne abokan Anisa wanda take ji da su, komai nasu tare suke aiwatarwa, gida ɗaya suke zaune wanda yake kusa da makarantar su. Amincewar da iyayenta suka nuna mata yake tsorata ta, yasa take matuƙar kiyaye rayuwarta. Fadilat da Ramlat suna rayuwar da suke so da samarin su, yayin da ita bata da sakewa da maza. Ita kanta Anisan bata ji daɗin irin tarbar da Khalifa yayi wa su Ramlat ba. Ta dai daure ta gabatar da su a gare shi, sannan ta gaya musu cewa zata taya shi kwana ne. Basu jima sosai ba suka ce za su koma. Ta biyo su don yi musu rakiya. Suna fitowa Fadila ta dake ta. Fadila da take tafi Ramlat zafin kai ta hauta da faɗa tace, "Dama haka Abubakar ɗin yake kika gayyato mu gidansa? Kina sane da cewa a rayuwata babu abinda na tsana kamar wulaƙanci. Meye dalilin na nuna mana isgilanci haka?" Tace, "Kuyi haƙuri, nima ban ji daɗin abin da yayi muku ba. Haka halinsa yake, bai da son magana." Ramlat tace, "Halinsa yake bai da son magana kuma to haka kike tsammanin zaki iya mallakar sa? Gaskiya Anisa, jikina yayi sanyi da yanayin Khalifa. Dole ki sassauta wa zuciyarki burin da kika ci a kansa." Jikin Anisa yayi sanyi tace, "Ina buƙatar ku taya ni da addu'a. Zuciyata ba wanda zata so bayan shi." Fadila tayi tsaki tace, "Aikin banza, wai dole sai kin rayu da Khalifa?" Suka tafi suka bar ta tsaye. Ta jima a gun, daga bisani ta koma cikin gidan. A nan falon da ta bar su ta tadda shi yana magana da iyayensa a waya. Har sai da bacci ya ɗauke ta. Bayan ya gama da iyayensa yayi tunanin cikin ƴan matansa wa zai kira ta ɗebe masa kewa. Yana jin wani iri ne a ransa. Zaman Anisa a gidan ya taimaka masa, amma hakan yake jin tausayin ta. Ba zai iya maida ta abokiyar ɗebe masa kewa ba, yayin da ƙudurin da take da shi a kansa ba zai yiwu ba. Ya koma cikin ɗaki ya fidda kayan jikinsa, ya bar gajeren wando kawai, ya haye gado. Sai kuma Ummi ta faɗo masa. Yayi murmushi ya kira Laila, ɗaya daga cikin ƴan matan nasa. Wayarta a kashe, ya ja tsaki ya kashe wayar ya kama bacci. Gidan ainihin iyayen Ummi yau Hajiya Sauro ta yi ma tsinke. Ta iske Hajiya Hauwan tana shirin fita. Tace, "Yanzu kuwa nake shirin kiran ki a waya in ji ko kina gida in biyo ki min rakiya." Sauro tace, "Ai zuwa na yi in ji labarin inda aka kwana da batun Ummi da Khalifa. Wai shin har yanzu babu wani labari?" Hauwa tace, "Wani labari ne ban na takaici Saude. Wannan yaron zai wahala mu cimma nasara kansa. Yana jin kan tsiya. Saude tace shi ɗin banza, ke fa yanda uwarsa ta raba mu da ɗan uwanmu haka za mu raba ta da ɗanta. Ba za mu samu wannan damar ba har sai Khalifa ya auri Ummi. Hauwa tace to tana can dai tana faman bautar girki a gidan. Idan ya dawo ma san abin yi. Yanzu kam sai haƙuri tunda baya nan. Saude tace duk da haka bai dace mu yi ƙasa a gwiwa ba. Da safe ake kama fara. Idan muka yi sakaci wankin hula ya kai mu dare ba za mu samu yanda muke so ba. Hauwa ta zauna gefen gado tace to me za mu yi yanzu? Tace gun boka za mu yi. Duk abin da ya dace a yi a ja ra'ayin Khalifa ga Ummi. Idan ma ta kama mu hana shi zaman Jamus ɗin gaba ɗaya ya dawo ya aure ta, ba matsala. Zuciyar Hajiya Hauwa ta ƙarfafa sosai tace wannan shawara ce mai kyau. Tashi mu je. A daidai wannan lokacin babbar aminiyar Ummi wato Jidda tana wurin Ummi, ta je yi mata sallama don lokacin tafiyar ta London karatu yayi. Suna zaune ɗakin Ummi su biyu Fatima ta shigo sanye da doguwar riga baƙa after dress, ta yi mata kyau sosai. Malam Musbahu ne ya siyo mata da suka je Kaduna da Malam. Suka gaisa da Jidda. Ummi ta ce kin yi kyau mutuniyar, bari in yi miki hoto. Allah ya sa dai angon ya ganki, na san zai yaba wannan kwalliyar. Ta yi wal da ido ta ce shi ne ma ya aiko ni da ƙwan zabi ya ce in kawo wa Hajiya. Sun je ƙauye da Malam suka yo tsaraba. Bari ma in je yana jira na. Anjima zan dawo insha Allahu. Ummi ta ce mu je kicin in baki wani lemo da na haɗa. Hirar taku za ta fi armashi idan kuna yi kuna sha. Fati ta ce kai antina kina shagwaɓa mu da yawa. Ta ce haka ya dace. Bayan tafiyar Fati ta dawo ɗaki gun Jidda ta ce Allah ya sani ina matuƙar son yarinyar nan Fatima saboda kyanta da halayenta masu kyau. Sai ta ce ai na ga alama za a iya dawo da ita gidan nan idan tafiya ta yi tafiya. Ta ce ai da za ta dawo ɗin ai da na ji daɗi. Mama da Abba ba su da matsalar komi, gidansu gidan jama'a ne. Suna son su ga mutane suna ta zuwa gidan nan. Ta ce ai hakan yana da kyau. Shin kuna waya da Khalifa? Ta riƙe baki ta ce wane ni? Tunda ya tafi suke waya da iyayensa bai taɓa tambaya ta ba. Gaskiyar magana Jidda, ina ci gaba da zama a gidan nan ne don ina jin daɗin zaman gidan a dalilin kirkin Mama da Abba. Amma bana jin zan samu Khalifa, ya fi ƙarfina. Sai ta ce ni abin da yake haɗa ni da ke saurin karaya. Har yanzu da sauran batu. Idan da rai da rabo. Idan kika yi haƙuri wata rana za ki cimma nasara a kan Khalifa. Ki daure ki ci gaba da zama a gidan nan a matsayin mai yaƙin neman zuciyar masoyinki. Idan kika ci gaba da kyautata masa zai iya auren ki, musamman da yake kin shiga zuciyar iyayensa duka biyun. Ta ce to Allah ya sa. Ina fa ci gaba da addu'a, na san babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Jiya ta miƙe da niyyar tafiya ta ce ina takaici da zan yi wannan tafiyar ni kaɗai ba tare da ke ba. Soyayyar Khalifa ta nisanta ki da kowa. Suka fito suna ci gaba da tattauna maganar shawarar da bata wuce abin da ya shafi Khalifa ba. Daga ƙarshe Ummi ta ce Jidda, soyayyar Khalifa ta yi min yawa a zuciyata. Abin har tsoro yake bani. Ina ta ƙoƙarin ganin na fidda shi a zuciyata don in huta, amma abin ya ƙi yiwuwa. Ina jiye wa kaina abin da zan iya aikatawa akan kowa idan na rasa shi. Idan na rasa Khalifa bai auri wata macen ba, na san zan iya haƙura. Abu ɗaya ne ba zan taɓa iya haƙura a kai ba, shine Khalifa ya auri wata macen. Ina nufin idan zai zauna haka bana ganin mace a tare da shi, shikenan. Jiya ta ja tsaki ta ce ni wannan shirmen naki ne bana so. Waɗannan maganganu ba za su baki Khalifa ko su hana ki shi ba. Ta ce ni fa kin sani haka Jidda, ina gaya miki ne don ki san abin da ke cikin zuciyata, wannan shine abin tsoron. Bayan tafiyar Jidda gidan su Fatima ta nufa, ta iske su ita da Musbahu a zaure suna hira. Wani yaro ya shigo da sallamarsa ya ce wai wani abu ya ce don Allah wadda ta shigo yanzu ta zo. Ta tsuke fuska ta ce kai tafi ka ce ba za ta zo ba. Malam Musbahu ya ce haba Ummi, bai dace ki yi haka ba. Mu maza ba ma son mu ga ana wa ƴan uwanmu haka. Fatima ta ce Malam ko ka je mana ka ji me ke tafe da shi. Kafin Malam ya dawo suka shige cikin gidan innar su Fati ta je unguwa. A tsakar gida suka zauna kan tabarma.
Fati ta ɓata rai ta ce, "Ummi, duk abin da na yi kina ɓata rai akan ban yi daidai ba. Me yasa ke nake ganin ba kya iya sauraron duk masu ƙaunarki? Shin ke abin da kike daidai ne? Ko kuma dan komi ke ce kika iya?" Malam Musbahu ya shigo cike da fara'arsa yana faɗin, "Dan Allah Ummi, ki zo ku gaisa da mutumin nan. Na san shi, mutumin kirki ne sosai." Ta ce, "Dan Allah malam, ka sallame shi ya tafi, ka ce an yi min miji. Kun taɓa ganin na saurari wani?" To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.